Yana ga cin raunin da muka samu, sahabbai da muke cewa mu 'yan salafiya ba sa samun dama ta wa'azi su wasa da ita. Amma mu wai sai mu ce duk in jifa ya wuce kan shi ya fada kan uban kowa. Shi sa zai ga wasu ba sa fatan masu wa'azi din. Duk sanda ka samu dama, Allah ji kan Malam Albani a karatun shi ran da zai rasu na Ɗariƙus Salihi na kuje ku saurara, sai dai wannan maganar ya ce duk inda ka samu dama kakkace za ka matsanta wa mutane, ka kalli irinsu. Masallaci ne aka yi sallah, tashi minti 2 3 ka gaya masa hadisi, ka masa bayani abin da Allah ya sauƙaƙe ka, kakkare wannan, sai Allah ya sa albarka a ciki. Muna yin haka da izala akwai wannan kidakin izala da wahala a yi sallah a sallame. In akwai tsofan izala sun san wannan maganar, ba tashi an yi wa'azi ba. Kun fahimta? Amma yanzu fa sai a yi sallah ɗaya, biyu, uku, huɗu, kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ai wata ma wani bai ta ya ce ku ji tsoron Allah ba jama'a. Wannan na ƙasu ne. Ga kuma ustazai da yawa masallacin, ga malam masallacin shi ma bai cewa da kowa komai, sai dan karatun magarba da isa da aka sa shine kawai, shine za a zo a yi kawai. Wallahi daga cikin alkhairi jama'a, mu ringa kiran mutane zuwa ga alkhairin da muka samu na addini, mu ringa kiransu kuma mu kira su da rahama da tausayi, ba da tsanani da kunci ba. Allah ya sa kun fahimci abin da ke nufi. Ba ina nufin tsayin da ake zargin ustazai da shi ba. Ka san a cikin mutanen mu akwai wani sai ga ganin shi tun da shi ustazi ne ya haɗa hadda, yana da hadisai, kowa ma dan wuta ne kawai, ko kowa ma kawai jahili ne bai san kaza ba. Na'am, jahilan ne, to wa zai kantar da su? Ai kai da ake tsammani kantar da su, kai da ka samu. Ko su jahilai ne, kai kuma ka iya, to su haƙƙinsu ne makaratu, kai kuma kai wajibi ka karantar da su. Me yasa ba karantar da su ba? A'a, ba sa so. Wala tashi, baka dace, baka dage ba ne. In ka tashi mutum biyu uku zauna ka ci gaba. Barantana mu mutanen Najeriya da Allah ya mana ni'ima, musamman arewacin Najeriya, kana kace jama'a da Allah bani minti 5 akwai ethnicity da ke ɗauke da zaka kowa ya zauna. Inda ake shan fartu shine sai ka wuce minti 5 ɗin nan. To wanda ma fa ya kulle shagon shi ne, tsakanin da Allah kai wa kai adalci ba. Wanda dama zai wuce wajen aiki ne tsaya sallah, ko kuma aike shi ne, kaga bai kai tsananta. To jama'a, mu saba yaɗa alkhairi cikin al'umma, kamar yadda Ibn Taymiya ke faɗa, shine mu kira mutane kuma da rahama da tausayi. Ina fatan fahimta. Da haka za mu karantar da su da abin zamiya za su yi mana jafa'i, za mu haƙura. Ina fatan fahimta wannan. Za a ce da kai san duniya kake, san girma kake, ba abin da ba a gaya maka ba. Ina fatan to ku tashi kwanta mutane. Da haka Annabi Yusuf bai wasa da wannan dama ba jama'a. Nan take ci gaba da karatu. Wata ba'atu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba. Sai ce mene? Ma kana na an nushrika billahi min shay. Kaji Dr. Idris Abdulaziz, ina fatan fahimta. Yace bai dace gare mu mu annabawa mu shirka da Allah da ko menene. Ma kana an nushrika billahi min shay'in ko sai mai cigaba ayar zalika min fadli alaina wa ala nas lakin akthar nasi la ya'lamuna. Yace bai dace mu shirka da Allah ba. To kar ka ɗauka wannan kawai ya faɗa fa, dan sai yayi bayani yayi misali. Kun gane? To amma Qur'ani ba zai ɗauko duwanan dogo tattaunawa ba, point din zai baka kai ka je ka karasa. Fahwal kalam ya saka gano da karatun yake. Bai dace mai shirka da Allah ba. Mene su wa abokan shirkan? Dole ya bayani me shirkar, me tauhidin tukuna. To daga cikin abin da Allah ya kato mana kawai shine sai ce mene? Ya sahibai sijin arbabu mutafarriquna khairun amillahu wahid qahar. Ya mutum zama yana da alloli da yawa, duniya ta mata na alloli da yawa, shi fa alkhairi ko ba Allah kwara ɗaya nake da duniya din. Ina fatan fa khairun amillahu wahid qahar ko me ci gaba? Arbabu mutafarriquna khairun amillahu wahid qahar. Sai ce mene? Ban ji ba. Ikon Allah. Alramomi ne ko haɗarmomi? Eh? Yawwa, mata abudu min duni illa asma'an sammaitu ma antum wa aba'ukum ma anzalna biha Min sultan. Haka da Yusuf ya ci gaba da wa'azi, kafin a ce haka bai fasa mafarkin, ya mai da su musulmai. Wannan kira muku mene mahimmancin darasi aqida. Bai ce ku ringa sallah ba, ku yi zakka, ku yi kaza, a sai da ya fara kafa masa abin da ya san wannan mutuwa, to bari ya mutu akan tauhidi. Wannan darasi kenan za mu tsinta a wannan ɓangaren, shine mai da hankali wajen aƙida da karantar da ita. Kan mu rena kuma ce ba za a amsa ba, ko ba za mu amsa ba, haƙƙinmu shine mene? Mu gaya muku, ko ka amsa ko ku yi dariya. Da haka jama'a, wannan ɓangare ga cin fa'idar za a samu wannan ɓangare din, sai mu ƙetaren Allah ya kawo mako na gaba daidai ɓangaren da yake tattaunawa ko mene lokacin da sarki ya ce a kawo shi da sauransu dai zuwa ƙarshe. Za mu dunkule ne shikenan muka sai mu ci gaba da hadisan babi insha Allah ta'ala. Abin da ka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu da malamanmu da kakanninmu da malamanmu da malaman da sauran al'umma musulmi gaba ɗaya. Allah ka yafe maka, Allah ka yafe mana laifukan mu gaba ɗaya, na ganganci da na kuskure, wanda muka sani da mu sani ba, wanda muka bayyana da muka bai, Allah duk ka yafe da abun ma duk kai kaɗai ka sani kawai. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.